أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. Yan uwana jama'a jihar Kano, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau wannan rana ta Talata, 17 ga watan 3 shekara ta 2020, rana ce wacce take mai matuƙar tarihi, musamman mu 'yan jam'iyyar PDP da masoya jam'iyyar PDP a jihar nan da ma ƙasa gabaki ɗaya. A wannan rana ne Allah ya sa muka gudanar da zaɓuɓɓuka na shugabanni a dukkanin unguwanni da muke da su, ma'ana ward ward guda 484. Bayanan da na samu gashi har yanzu 12 ba te ba, amma an fita gabar da yamma, kudu da arewa a wannan mazaɓu, an yi zaɓe cikin kwanciyar hankali, cikin jin daɗi, an gama lafiya. Kuma muna godewa dukkanin waɗanda suka taimaka, tun daga su kansu 'yan jam'iyya da waɗanda suka tsaya takara da waɗanda suka ci da waɗanda ba su ci ba, da waɗanda suka yi zaɓe, da jami'an tsaro da shugabannin ko in ce hukumar zaɓe da dukkanin wakilai da aka tura waɗanda suka gudanar da wannan zaɓuɓɓuka, aka samu wannan nasara, aka yi lafiya, aka gama lafiya. A nan nake godewa shugabanni na riko a ƙarƙashin Shehu Sagagi, wanda suka tsaya suka yi aiki ba dare ba rana domin tabbatar da cewar an samu tsari mai kyau, wanda kuma wannan tsarin shine sa muka sami wannan nasara ga baki ɗaya. A nan nake godewa dukkanin al'umma wanda suka ba da haɗin kai da goyon baya aka samu wannan nasara. Muna addu'a Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Jama'a, assalamu alaikum.